Shirin samar da kyakkyawan yanayin gudanar da harkokin kasuwanci da aka fi sani da suna SABA, shiri ne da ke samun agajin Bankin Duniya da ake aiwatarwa a wasu zaɓaɓɓun jihohi a ƙasar nan da manufar bunƙasa harkokin kasuwanci. An dai tsara shirin don jawo masu saka jari da samar da ayyukan yi, kazalika da ƙarfafa farfaɗo da harkokin tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa ma gwamnatoci da lamarin ya shafa da kuma tabbatar da ganin ana kashe kuɗaɗen da aka ware ta wannan ɓangaren yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da raba tsabar kuɗi kimanin naira miliyan 1,100,000 ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, abin da ke alamta soma aiwatar da muhimmin ɓangare na wannan shiri a jihar Zamfara.
So min taɓi ne, don mun gaya muku ku kwantar da hankali. Abubuwa suna zuwa, za a yi ruwa sosai.
An dai shata ƙananan 'yan kasuwa maza da mata 2,000 ne za a baiwa tallafin naira 150,000 kowannensu, yayin da wasu 1,000 za su karɓi tallafin naira 500,000 kowannensu, sai kuma rukuni na uku na 'yan kasuwa 60 da su kuma za a baiwa tallafin naira miliyan 5 5 kowannensu.
Kuma mun sa kwamiti tun daga local government, tun daga ward level ma, wanda za su tabbatar da cewa an yi amfani da wannan kuɗaɗe yadda aka ba da su, insha Allah.
Babban daraktan hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na Najeriya, Charles Odi, ya jinjina wa faɗi tashi da ƙoƙarin da Gwamna Dauda Lawal ke yi na farfaɗo da harkokin kasuwanci don bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar Zamfara. Yana mai bashi tabbacin ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan hukumar don cimma gaci. Tun farko a jawabinsa, kwamishinan lamuran kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar wannan shiri zai taimaka gaya wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki da suka durƙushe a jihar nan da kuma samar da ɗimbin ayyukan yi a dukkan yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Allah ya yi riko da hannayen shi ya ci gaba da irin wannan aiki na alkhairi na taimakon al'umma shi da yake yi.
Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.